Assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Musa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz Zaharuddin.
Barkanmu da kasancewa tare da masu kallo da saurare. Allah ya sake dawowa da mu. Idan ba a manta ba, Mu Koma Tushe muke tattaunawa tare da Malam Musa.
Insha Allah.
Masu kallo da saurare, Malam Musa, in ba su manta ba, ina ga kamar mun dakata ne a daidai lokacin da Allah Maɗaukin Sarki ya halaka Abraha lokacin da ya zo rusa Ka'aba.
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda muka yi alkawari, kamar daga nan kai za ka ɗauka tun da ka ɗaura min nauyi.
Na'am.
So yanzu zan koma gare ka.
Masha Allah. Ustaz Zaharuddin, jazakumullah khairan.
An tufa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Malam Zaharuddin, kamar yadda ka ba mu labarin abin da ya faru a ƙarƙashin watan mulkin ko kuma jagorancin kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama Abdul Muttalib. Manya-manyan abubuwa guda biyu sun faru. Na farko shine haƙo ruwan Zamzam da ya yi. Na biyu kuma shine halaka Abraha da Allah ta'ala yi, wanda ya zo da niyyar rushe ɗakin Ka'aba.
Haka.
To wancan na ruwan Zamzam ɗin, idan ba za ka manta ba, Malam Zaharuddin, akwai wannan ƙabilan ta Jurhum wanda suka zauna tare da Annabi Ismail da mahaifiyarsa.
Haka. Shin ƙwarai.
To da suka zo daga baya, bayan rasuwan Annabi Ismail da 'ya'yan shi da suke Zamani ya canza, sai su wannan ƙabilan ta Jurhum suka zama azzalumai.
Zamani.
Suka zo su suke gudanar da al'amuran Makka.
Kaka gidan.
Suka yi kaka gida Makka, suka ƙwace komai ya dawo ƙarƙashin hannunsu. Ana nan ana nan suna wannan zalunci, shine Allah ya kawo ƙabilan Khuza'a ta zo ta fatattake su, ta kore su a garin Makka. To saboda mugunta, kamar yadda muka ambata a baya, da suka tashi tafiya sai suka binne ruwan Zamzam, suka binne wa'yansu abubuwa masu tarin yawa wanda ba wanda ya san inda abubuwan suke. Sai maganar ruwan Zamzam ya ɓace gabaki ɗaya, ba ma a tunanin wannan ruwan Zamzam ɗin. Daga ƙarshe sai shi kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama Abdul Muttalib sai mafarki. A mafarkin sai aka nuna mai ga inda ruwan Zamzam yake. Ko da gari ya waye sai ya je fara haƙan ruwan Zamzam ɗin. To yana ta haƙa har ya cimma ruwan Zamzam.
Haka.
To yana cimma ruwan Zamzam sai Qurayshawa suka taso suka ce ai lallai su ma fa Mallakansu ne.
Mallakar su.
Ya ce a'a, wannan abu ne wanda aka keɓe ni da shi. To shine har ta kai ga suka je wajen wannan bokanyan da ka ba mu labari ta Yawwa, ta Bani Sa'ad ɗin nan da suka je.
Sa'ad.
Daga ƙarshe dai a hanya Allah ta'ala ya nuna ma Qurayshawa ishara cewa shi ya fi cancanta. To daga cin abin da ya alƙawari, dan Larabawa mutane ne masu cika alƙawari a wancan lokacin, in suka alƙawari ba sa saɓawa. Ya alƙawari.
Allah ya ɗora mu akan irin wannan.
Amin, amin. Kaga ba su da addini a lokacin, ko a ce suna addini ne na bautan gumaka. Amma daga cikin abin kunya da aka ban ma ‘'ya'yanka, zurriyanka, tattaɓa kunnenka da danginku gabaki ɗaya shine kai ƙarya ko kai alƙawari ka saɓa. To saboda haka Ko rashin karamci, kai baƙo ka ko wani ya nema taimako agaji a wajen ka hana shi.
Ko rashin karimci. Ya Allah.
To wannan ya yi alƙawari. Me alƙawarin da ya yi? Ya yi bakance. Ya ce in har Allah ya azurta shi da ‘ya'ya 10 maza wanda za su iya kare shi, su iya ba shi kariya a lokacin.
Saboda a lokacin ganin shi ya rasa ‘ya'ya maza.
Sai sa ake mashi abu, yawwa, sai ce to dan nuna godiya ga Allah zai yanka guda ɗaya daga cikinsu. To da ya tashi daga baya Allah ta'ala ya azurta shi da ‘ya'ya 10 maza. ‘Ya'ya 10 maza, wasu na cewa sun kai 11, wasu sun ce sun kai 13. To almuhim dai aƙalla an samu guda 10 Eh, to daga ciki akwai Abdullah, akwai Abu Talib, akwai Az-Zubair, akwai Abu Lahab, akwai Hamza, akwai Abbas da sauransu, su watan 10 maza.
dai.
To sai ga ya lokaci ya yi na ya cika wannan alkawarin da ya yi wa Allah ta'ala. Sai ya tara 'ya'yan shi gabaki ɗaya. Ya ce to ya ku 'ya'yana, eh, gashi gashi abin da ya faru, kuma na yi alkawarin cewa in har Allah ya azurta ni da 'ya'ya 10 zan yanka ɗaya.
Allah ya azurta.
Da yake yaran kirki ne, ya masa tarbiyya mai kyau, Duka sai suka amince, suka ce to baba, lallai ka cika wannan alƙawarin da kai.
Kuma ai kamar yadda ka faɗa ne, wato su mutane ne masu cika alƙawari, kuma abin kunya ne a ce ka yi alƙawari ba ‘'ya'yanka abin zai bi su a baya.
Musamman ma irin Ya bi su.
Kawai sai suka miƙa.
Suka miƙa.
Falamma aslama yadda
Yauwa, kaga ashe dai abin yana bin jini.
Ya bi jini ne.
Ya bi jini. Allahu akbar. To shikenan, da ya tashi sai ya ƙuri'a a tsakanin 'ya'yan. Ana yin ƙuri'a, ƙuri'a na tasowa sai ta faɗa kan Abdullah. La haula wala quwwata illa billah. Kuma Malam Zaharuddin, a duka 'ya'yan shi, ka san a cikin 'ya'yan da Allah yakan ba mutum akwai wanda za ga Ya fi kusa zuciya.
Ya fi kusa.
Na farko Abdullah, duka ya fi su kyawu. Kyawu na halitta, sannan ya fi su kyawun hali, ya fi su kamewa, ya fi su mutunci, ya fi su kirki ga baki ɗaya. Saboda haka ya fi soyuwa a zuciyan Abdulmutallib sai da sauran Har da ma
Har da mutanen Makka. Wanda ya siffanci da irin waɗannan su bi ka ai dole a so.
So kaga kenan ashe siffa mai kyau a kowace irin al'umma ana abin
Abin so ne.
Abin so ne.
Ka san akwai malamin yake cewa wato akwai abin da hatta makaho yana gani, shine ya ce kasance ka siffantu da ɗabi'u masu kyau.
Allah.
Yana ganin wannan.
Allah.
Baya da ido amma
ma yana gani. Allahu akbar. To saboda haka Abdulmutallib da ya ga to lallai shi fa ba zai karya wani alƙawarin ba, duk da Abdullah shi ne ya fi soyayya a zuciyar shi. Saboda haka sai ya samo wuƙan shi mai kaifi, ya kamo Abdullah zai tafi da shi gaban Ka'aba domin ya aiwatar da hatsari. Ƙuraishawa na gani suka ce mene? A'a, wannan da zai ba dai Abdullahi ba. Baffannin Abdullah da shi baffannin shi Abdulmutallib da sauran suka ce ina, ai ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ka yanka wannan ɗan naka ba.
Haka.
Suka ce, ya ce to ya zan yi da alkawarin da na yi? Alhali na yi bakance, na ce wa Allah in ya bani ‘ya'ya 10 maza zan yanka ɗaya. Suka ce a to yanzu yadda za a yi shine a je wajen wannan bokanyan nan dai na Banu Sa'ad ɗin nan. Eh, dan a je a samu mafita. To suka tafi, suka ritaya suka tafi. Aka je aka gaya mata ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. To kamar yadda ka sha bayani a baya, bokaye a wancan lokacin kusan su ne kamar malamai masu hukunci, masu warware rikici, masu sulhu. Saboda haka ta ce a to ai abu ne mai sauƙi. Yanzu ka je ka yi ƙuri'a tsakanin Abdullah da raƙuma guda 10. Don a wancan lokacin diyya na kashe kisan rai, in aka samu wani ya kashe wani, diyya shine raƙuma 10. Saboda haka sai ta yi Ƙiyasi da wannan cewa kaga ran Abdullah a matsayin rai yake.
Ƙiyasi.
In aka sa raƙuma guda 10 ya faɗa kan raƙuma, to kaga kenan an yanka raƙuma a madadin shi. Ko da ya sa raƙuma 10, aka yi ƙuri'a tsakanin raƙuma 10 da Abdullah, ta faɗa kan Abdullah. Aka dinga sa 10 har sai da aka kai 100. Wannan shine daga ƙarshe sai aka yanka raƙuma 100 a madadin Abdullah. Alhamdulillah.
Ya zama diyya kenan.
Sai ya zama diyya. To kaga me wannan yake karantar da mu?
An ɗauko kusan abin da yake a da can. Addini ya tabbatar da shi saboda mutuncin rai.
Ka gani.
Kuma in ba kuskure ne ba, a yanzu da muke magana da kai, diyya dai na kisan rai na ɗan adam a ƙasar mu dai miliyan kusan 700 ne da wani abu.
ran Idan mutum ya kashe wani bisa kuskure. La haula wala quwwata.
Miliyan 700, raƙuma 100 kenan.
To kaga rai na da alfarma a wajen Allah tabaraka wa ta'ala.
Kuma ni akwai wani abu da na ɗauka cikin maganan nan yanzu.
Na'am, akan.
Duk da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganan, masu kallo da saurare ya kamata mu ɗau wannan darasi. Bakance. Bakance abu ne mai matuƙar haɗari zan iya cewa.
Gaskiya ne.
Wanda idan mutum ya yi to fa dole sai ya cika.
Gaskiya.
Shi yasa Annabi yake gargaɗi kan rashin yi bakance.
Rashin
Kawai ka roƙi Allah ya biya ma buƙatanka, in ya biya ma fa ni'ima, kar ka yi bakance kan cewa in ya biya maka za ka yi wani abu.
To in kuma aka samu kuskure sai mutum ya bakance, me ya kamata ya yi?
To dole sai ya cika alƙawari ko kuma ya azumi ko?
Kaga Daga ciki shine Allah ya ce ya yake cewa yufuna bin nadri yawman kana sharruhu mustatira.
wa yakhafuna
Allah ya kare mu.
Amin ya Allah.
Kuma shin bakancen yana kawo wannan abin da kai bakance akai a baka?
Ba lallai ba ne ya kawo, sai abin da Allah ya kaddara. Don haka ba sai mun yi bakance ba, Allah yana da yalwa wajen bayarwa. Yana da yalwa, ka roƙe shi zai baka, ba sai ka ce mishi in ka mun zan maka kaza ba. Ba ruwan Allah, ba abin da zaka wa Allah.
Allah shi yake mana komai. Duk abin da muke buƙata Allah shi ke da shi. Duk abin da muke so yana wajen Allah. Kuma dan ya baka ba ya rasa komai ba ne, dan baka mishi ba ba wani abu ba ne. Sai shi ko sallah da muke yi duk makawunan mu muke yi.
Allahu akbar.
To malam, gashi mun zo kuma sai nake ga kamar lokaci ya Ya
Wai wai. To gaskiya.
Ne ka san mun ɗan ƙara lokaci amma sai ma yayi. To masu kallo da saurare, ai haƙuri. Dama daga cikin abubuwan da muke so shine a riƙa fitar da darussa daga cikin waɗannan ƙissoshi ko labarai da muke bayarwa.
Gaskiya.
Sai idan Allah ya sake haɗa mu sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malam Musa, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi.
Jazakum.
Sai Allah ya sake haɗa mu.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومليكي أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم واشتغال.